KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
So alhamdulillah, kamar da kace, suna na Haliru S. Usman, kuma na aiki da ƙungiyoyin mutane masu buƙata musamman tun matakin ƙaramin hukuma har na jiha har na ƙasa. So kuma yanzu ina initiative tawa ta kaina akan tallafa mutane masu buƙata musamman. So gaskiya tun shekara 7 da sun wuce da ni karatu Kaduna, muka ga wannan container farming. To gaskiya abin tun lokacin ya burge ni, sai ya zama dai ban mai da hankali sai yanzu da yanayin ƙasa, kaga kowa na neman madogara. So muka bari mu gwada shi mu gani. So kuma sai muka ɗan gwada, don can wanda muka samu daga China ɗin container ce. To mun ɗan yi bincika da tuhuwar ta nan za ta ci kuɗi da yawa. To sai muka cewa to ana yi cikin buhu haka maimakon wannan container, sai mu wanda abin da gari mu nan. So sai muka yi wanda wannan muka gwada, wanda yake duka duka yanzu bai wuce sati 3 cikin na huɗu ba. So kaga kuma yanda shi dankalin ya tashi, ga kuma gyaɗa. So gaskiya ni kira na ga mutanen mu, kaga in dai har wanda bai iya gani zai iya wannan aiki, kaga irin gurgu, kurma duk za su iya. So insha Allahu in muka riƙe waɗannan abubuwa, da masu ganin da mata zauren ne, kila an rasu an bar miki ɗiya, 'yan ɗiyan nan sun ka taimaka miki, insha Allahu za ki samu dogaro da kanki ba tare da roƙe-roƙe ko barace-barace ba. So kaga kuma za a rage ma gwamnatocin mu aiki. So kaga ina ganin nan kira na ga su 'yan siyasa su shigo ciki na ganin cewa empowerment program ɗin da suka shiryawa ga mazaɓunsu, a su ɗan ƙara da irin waɗanga abubuwa waɗanda kuɗaɗe na kaɗan za a kashewa. Jikar siminti dai empty ba ta wuce ₦40 zuwa 50. So kaga ɗan ƙasar da za a samuwa ko bayan gidanka, za a ƙara kawo tsaftace muhalli, saboda kaga ƙasar in aka zo aka kwaso bolar, kaga an rage wa wasu gurɓacewar muhalli, kaga an unhwanar da al'umma, an unhwana da wannan, maimakon ko ina a cika shi da shara. To shara kuma ta za abin unhwani gare mu. Dama ita shara abun unhwani ce sosai sosai, ille dai kawai mu ne mu mai da hankali mu ga unhwana da irin albarkar da a cikin wannan abubuwan ba.
To bayan wannan dankali da aka shuka, shin akwai wani nau'in abinci da ake shukawa, ko gyaɗa ko masara ko wani makamancin haka?
Eh, gaskiya container farming in ka lura mahiyawanci babu abin da ba a shuka ta ƙarƙashin wannan container farming ɗin. So kaga zai rage in dai akwai ɗan hili, irin kaga gyaɗa duk ana kwaras kwaras ana mata haka, tomato, tattasai, kabeji, cucumber, duk waɗanga ana yin su container farming. Kuma kaga a samu amfanin sosai sosai ba tare da an wahala ba, an kashe kuɗi, kana cikin gidanka, kaga ko yara da mata suna iya kulawa da shi.
To a cikin wannan container farming ana iya amfani da takin zamani ko a dole sai takin gargajiya?
Eh, to ya danganta. Kaga in dai dama in ƙasa tana da takinta, tunda kaga ƙasar bola ce wadda ke organic manure ne, wanda su ma masana suna ba mu shawarar cewa in dai akwai organic manure to babu buƙata a sa takin zamani. So kaga ba tare da ka kashe kuɗinka ba cikin gidanka ko kuma around.
Yanzu wane lokaci ka fara wanga noman, sannan yaushe za a ɗebe wannan noman idan aka duba?
Eh, to da yake na gwaji ne yanzu muka fara, mun sa shi 22 ga watan da ya gabata, watan huɗu kenan. So dama dai abin da su masana suka ba mu shawara, don gaskiya muna yi muna tuntuɓa can KARDA da kuma Ministry of Agric. Ta yanzu duk abin da za ka yi ka tambayi masana akan abin. Kuma gaskiya suna ba mu gudunmuwa da shawarori na wanda za mu yi. To dama dankali wata 3 ne yake, 90 days, kwana 90. So kuma kaga mun sa shi 22 ga watan da ya gabata. To muna tunanin insha Allahu nan da watanni 2 gaba za mu yi harvesting ko kuma za mu cire amfanin shi insha Allah.
Ko ka taɓa neman wani tallafi ga hukuma ko masu hannu da shuni?
Eh, to gaskiya wannan da nake yi ban nema tallafi ga kowa ba, sai dai kaga irin muna gayyato masu 'yan siyasa irin shi Honorable Bello Atiku Kuriya. Yake gaskiya shekaru da dama da suka wuce muna neman goyon bashi da shawarori kuma yakan ba mu. So kaga da yanzu takanas ya taso ya ganin ma ido ne, tun ran da na faɗa mai abin ya ba shawa ya tace min to insha Allah zai zo da kai ne ya gani, kuma kaga ya zo ya gani. Yanzu kaga mu muhimmancin zai passing da information ga sauran 'yan majalisa, kuma in Allah da na san da cewa za su shigo ciki wajen empowerment program ɗinsu, sai su takaita a maimakon ka kashe dubban ɗaruruwa, 'yan kuɗaɗe kaɗan za ka koyar da matasa da mata da zaurani da marayu su samu madogara.
A ranka daɗe, yanzu ka ji bayanan shi a comrade.
Wani ƙwarin gwiwa za ka ƙara?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada mana lokacin da yake waɗanda adda lalura suna zaƙulo ayyukan da zai taimaka musu ba tare da sun dogara ga wasu ba. Wannan na ji daɗi ƙwarar gaske da ya faɗa mini ce lallai sai na zo na gani, don ni kaina yanzu zan fara da wannan insha Allah ba daɗewa ba. Zan kuma kira mutanenmu masu lalura in ce ya kamata mu zo mu irin waɗannan abubuwa, yanzu da su ma hannan su gani, su kuma su koma can gida su koya ma 'yan uwa a fara a gani insha Allah. Tunda duk harkar amfanin gona da ka gani ana ce ana yi, duk ana shuka ta wannan. Ba ka ga ba sai ka biɗo injin ban ruwa ba don kai ban ruwa, ba sai ka biɗo man fetur ba don ka samu injin ɗinka. Kaga da hannu kana iya ɗaukan wannan abu. Da ka samu kan hoho ko kuma rijiya, kai rijiyarka, ɗebo ruwa ɗaya za ka yi ka ta ban ruwanka ba tare da ka sai injin ba ko ka sai fetur. Don haka insha Allah gwargwado wannan abu ne na taimaka ma al'umma mara ƙarfi don su dogara ga kansu. Insha Allah za su ci da ƙasa ma da abinci insha Allah.
Masha Allah.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.